Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana musulmi, barka da wannan lokaci. Akwai wani ɗan takaitaccen tambihi da nake so in yi game da wani abu da nake ganin mutane suna yi na kuskure tun daga tasowar wannan kadiyya ta rikicin mawaka kudu da arewa. So akwai kalmomi, ko kuma in ce daga cikin martanin da mutane suke yi, sai suke cin gyaran mutanen da suke cewa kafiri ɗan kudu. Kamar dai da farko dai, kamar da kowa ya sani, ba ma tare da wani rashin gaskiya, ba ma tare da ha'inci. Ko kafiri ne, ko wanda ba musulmi ba, ko kirista, ko waye, idan yayi daidai, musulunci ya ba mu dama mu goyi bayansa. Shi yasa Allah ya ce: "Wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd, illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir." Kafirai suna son junansu kuma suna jibintan junansu. Idan ba ku koyi da su ba, Allah ce za a samu fitina da fasadi mai yawa a doron ƙasa. To sai na ga wasu a karatu da na yi jiya, duk da na ga wasu 'yan TikTok su suka fara irin wannan kurakuran, duk da ba ma su ma ba laifinsu ba ne, masu da'awar interfaith wahdatul adiyan su suka fara ɗora mutane akan wannan kuskure, har ma yasa kiristoci suke damuwa da in an kira su kafirai. Post a bidiyon karatu da na yi jiya, na ɗan tsokaci game da kalmar jahilci da wasu ke alakanta wancan mawaƙi maroƙi da Alkur'ani mai girma, suke cewa yana da ilimin Alkur'ani. Muka bayyana jahilci da rashin san Alkur'aninsa da kuma kuskuren mutanen da suke da alakanta shi da Alkur'ani. To sai nake ganin sakonnin wasu na cewa wai na kira shi wancan mawaƙin kudu kafiri, wai ai shi yana da addininsa, dan me zan kira sa kafiri? Ai wanda bayi da addini shine kafiri. In ji wa ya ga maka shiga ta mala. Kaga wannan yana daga cikin kurakuran yan interfaith masu neman yaddan wato ainihin kafirai saboda su bata da Allah, su nemi yaddan wa'inda ba musulmi. Kuma Allah ya ce: "Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millata." Har abada ba za su yadda da kai ba. A wannan babin, abin da muke faɗa shine akwai abin da yanzu in ka a kiristanci in ka faɗa zagin musulmi ne, amma kai addini ne a wajenka, kuma ba wanda ya isa ya hana ka yin haka. Misali, idan ka ce Allah ya haihu, a wajen mu zagi ne, amma kai a wajenka addini ne, kuma Allah ya ce a bar maka addinin ka, lakum dinukum waliyadin. Illa iyaka mu kawo dalilan da yake nuna Allah bai haihuwa, amma hakan ba zai sa mu ce wai za mu hukunta kiristoci ko mu kona gidajensu ko mu kona cocinsu ba, saboda su wannan addini ne. Hakan ma yasa ake kiransu Ahlul kitabi. To amma mu yanzu kuma a addini idan muka ce kafiri, kalmar larabci ne, ku bambance abin gaba ɗaya. Jimullan kalman kafirci yana da alaka da wanda ba musulmi ba, sawa'un kirista ne ko ba yahude ne ko mushrik ko pagan ne. To dukkaninsu kowa yana da sunansa. Pagan, wanda bai da addini, a larabci shi ake cewa mushrik, mushriki kenan, shine mai bautan gunki. To shi ake cewa mushriki. Shi yasa Allah ya ce: "Lam yakun allazina kafaru min ahli alkitabi", sai ce "wal mushrikina". Kaga ya bambanta su. Lam yakun allazina kafaru min ahli, kaga allazina kafaru, kaga duka ya hade su. Lam yakun allazina kafaru, sai ce min ahli alkitabi, daga ahli kitabi, wal mushrik, kaga dukkan su kafirai ne. To amma idan zaka yi categorizing nasu, to sai ka ce to wannan kirista ne a shi a matsayin shi na kirista, wannan kuma ba Yahudi ne, wannan kuma pagan ne, amma dukkanin su jimillan su a wajen musulmi su ne kafirai. Amma idan ka tashi zaka differentiate nasu, in aka differentiate nasu shine yake bayuwa ga za a ce to shi a kirista saboda yana da addini shi yasa ake ce mai kirista, ba Yahudi saboda yana da addini sai yasa ake ce mai ba Yahudi. To amma kuma shi mushriki saboda bai da addini yasa ake ce mai mushriki. Amma dukkanin su Allah ya kira su kafirai. Haka ba kuskure ba ne da an ce ma wanda ba musulmi ba kafiri. Abinda ake nufi da kafiri shine wanda bai musulunci ba. Kamar yadda mu ma kafirai ne a wajen me sunan su, kafirai ne a wajen kiristoci, musulmi kafiri ne a wajen bayahudi saboda bai yi addinin sa ba. To haka mu ma haka, wanda bai yi musulunci ba to Allah ya ce kafirai ne. Ko me dalilin da yasa Allah ya kira kiristoci kafirai? Ya ce: "Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn maryam, masih ibn maryam." Wa'inda suka ce Annabi Isa shi Allah ne, Allah ya ce kafirai ne. Kaga laqad kafara, lalle sun kafirta, kaga sun zama kafirai. Da haka wanda yake ƙoƙarin cewa wai ba za a ce wa kirista kafiri ba, wai kafiri yana nufin wanda bai da addini, bai ma fahimci kalmar kafirci ba. Shi mushriki shine wanda bai da addini. Yanzu misali da ka ce wa Davido, misali mawakin nan, idan ka ce mishi mushriki, to wannan baka mai adalci ba saboda yana da addini. Amma idan ka ce mai kafiri, To kana nufin wanda bai musulunta ba, bai bi tafarkin Alkur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko ba neman faɗa bane. Saboda haka a addinin mu normal ne ka ce wa mutum kafiri saboda kasantuwar bai musulunci ba, kamar yadda wato Kirista ya ce Annabi Isa yana da da'a, Annabi Isa dan Allah ne, wannan abin yana zama blasphemy ne ga addinin mu. So amma tunda shi a addininsa ya kudurta haka, sai a ce to a bar shi akan matakinsa, illa iyaka wa'azi za mu ci gaba da yi, kowa ya bayyana ra'ayinsa. Amma musulmi, nake jan hankalinku, ku kiyaye kar ku je ku dalilin wannan abin ku zama kafirai. Allah da kansa ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Allah ya kira su kafirai, kai kuma ka zo ka ce a ba za a ce musu kafirai ba. To yanzu kenan Allah kake cin gyaran sa? Allah ya ce lalle wa'inda suka ce Allah ɗayan uku ne, Allah ya ce kafirai ne. Sai dai idan za ka yi categorizing nasu ne, to sai ka ce wannan shi a ɓangaren shi ahlul kitab, ɓangaren ahlul kitabi ne. A ahlul kitabi ma dole ka raba su gida biyu: akwai ɓangaren Kiristoci, akwai ɓangaren Nasara, su ne Kiristoci, akwai ɓangaren Yahudawa, su ne da Yahudawa. Amma idan za ka yi musu jam'u gaba ɗaya, sai ka ce kafirai ne. Mai ma'anan kafirai? Kafiri shine wanda bai imani da Allah, bai bi dokar Allah, bai imani da zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda shine a matsayin annabin ƙarshe. Wannan ko ba laifi ba ne, kamar yadda su ma ka Kiristoci ku mana uzuri. Kalmar kafirci ba zagi ba ne gare ku, face matsayi ne da kuke da shi a wajen mu, kamar yadda mu ma muna da namu matsayin a wajen ku, muna da namu matsayin a wajen ku. To saboda haka kaga ba laifi ba ne a musulunci. Mu addini ne a wajen mu, duk wanda ba musulmi ba Allah ya ce mu kira shi kafiri, kuma wannan ba zai sa ya zama zagi gare su ba, kamar yadda su ma duk wanda bai zama dan addinin su ba kafiri ne a wajen su. Sannan duk wanda ya ce Annabi Isa Allah ne, zagi ne a wajen mu. Annabi Isa ya haihu, zagi ne. Saboda haka su addini ne a wajen su. So amma babu wanda zai hana su faɗin haka saboda su sun ƙudurta abin a matsayin addini. Saka mu ma mun ƙudurta cewa duk wanda ba musulmi kafiri ne, hakan kuma ba tsokanan faɗa ba ne. Abinda Allah ne subhanahu wata'ala ya kira su da shi cikin Qur'ani. To kuma ba laifi ba ne idan an kira su da wannan kalma. Kuma ba neman faɗa ba ne. Waɗanda suka fara jefa irin waɗannan fitintunu da rikici, wala yan interfaith ne. Amma ba haka ba, Kirista dama ba ruwan shi dan ka kira shi kafiri. Abinda Kirista ya tsana dama ka ce mai arne. Kuma duk abin da zai zo ya kai a zo a zama na rashin zama lafiya ko kuma ya kawo tashin tashi na kowa ya hana fahimtar addini, addinin musulunci bai yarda da shi ba. Idan ba sa so ka ce musu arne, ka rabu da su. Amma dai ba wanda ya sai ce ba za ka ce musu kafirai ba, saboda abin da Annabi ya kira su da shi kenan, abin da Allah ya kira su da shi kenan. Idan za ka yi differentiation, babu kalmar da Allah ya kira su da kafirai cikin Qur'ani, ya kuma kira su da ahlul kitabi. Ya ahlul kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, kaga ya kira su da ahlul kitabi. Qul ya ayyuhal ladhina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min dunin nas fatamannaw al-mauta, ya kira su ahlul kitabi. Ya haɗe su gaba ɗaya sai ya ce lam yakun allazina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina munfakina ta tatiyahumul bayyina. Kaga idan muka duba a nan wajen duka da ya tashi sai masa kuɗin goro, sai ya haɗe su ya ce masa kafirai, sai ce lam yakul allazina kafaru min ahlil kitabi, sai ce wal mushrikina. Kaga ya haɗe mushrikai da ahlul kitabi, sai ya ce musu kafirai. Amma idan ya tashi bambance su ya raba su don ya nuna kafircin su hawa hawa ne, sai ce wayancan ba su da addini dan ba su da littafin da suke bautan Allah da shi, sai ya ce mushrikai ne. Wayannan kuma suna da addini, sai ya ce ahlul kitabi ne. Ina fata kun fahimce mu. Da haka ku daina kawo abin da zai sa mutane da ba su, Kiristoci ma da ba su ɗauke shi a matsayin matsala ba, amma ɗaukan abin da kuke da interfaith da suke zuwa suna hure musu kunne dangane da fahimtar addinin musulunci, yau shi yasa Kiristoci suke ganin ka ce musu kafiri, ka ce kaman ba su da addini ne. Da haka Kiristoci ku fahimta, kalman kafiri ba yana nufin baka da addini ba ne, yana nufin kai baka yadda da tafarkin mu ba, baka yadda da Annabi Muhammadu a matsayin manzo Allah, baka yadda da Alkur'ani a matsayin littafin da zai zama role model ɗinka ya hukunta rayuwarka a matsayin constitution ɗinka ba. Wannan shine dalilin yasa ake ce ma kafiri. Kai ma wannan kalmar kafirin ita ce hukuncin mu a wajenka, cewa baka yadda da mu ba a matsayin mu na Kiristo wanda ban bi da'awa ku na ce Annabi Isa dan Allah ba ne ko Allah ne ba. To dan Allah mu ji tsoron Allah, mu daina kawo rikici da saɓani. Kuna kuskurantar da mutane akan abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya wato ainihin hukunta da kanshi. Kana so ka ci Allah gyara, cin gyaran naku har ya bar masu imani ya koma kan Allah da ya halicce ku. To dan Allah ku bari mu zauna lafiya. Muna fuskantar matsalar tsaro ne yanzu, mu sai da za mu kawo ƙarshen ta, wanda ya zama wajibi mu haɗa kai tsakaninmu da Kiristoci Da wanda da musulmai duka mu haɗu mu kawo ƙarshen matsalar tsaro. Amma wani zai shigo da wata kalma saboda ya kawo misunderstanding, ya ɗauki hankalinmu. Ba ma son irin wannan. Ku bar kowa ya addininsa, ya fahimci abin da ya fahimta, kuma ya tafiyar da addininsa gwargwadon yadda Allah ya ce tafiyar da shi. Wannan sako ne zuwa gare ku. Kuma kar garin ka nemi ka birge Kiristoci kuma garin ka hada rikici, ka je ka fusata Ubangijinka. Wal yahzar allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Allah ya ce wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa. Allah yana muku gargaɗi game da kansa. Ku kiyaye, kuskure ne, kar wanda ya sake irin wannan, domin ba ni na faɗa ba, Qur'ani ya faɗa. Wannan shine sako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.